Wallahi ba sani ba ragayya, ba za mu raga muku ba. Billahi azimu la ilaha illa wa Allah ɗaya kenan. Yadda ake fashewa taya ya fashe, ni na ce muku kusa ido, nan da cikin kwanaki 7 za ku ga abin mamaki. Hanyoyin da kuke bi, mun bi mun yi ijiya mabambanta a cikin daji, sannan kuma gashi mun kawo shayarwa. Yan uwa masu albarka, ku shaida ne, ku
To fa, eh, da zafi zafinta. To jama'a, mu ci alhamdulillah. Ƙarshen Bello Turji da yaran shi ya zo. Da haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyar mu da kallon a wannan shafi, barkamu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Da zafi zafinta, lallai idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, muna ɗauke da update masu yawan gaske, tun daga kan matsalolin tsaro da ake fama da shi a arewa har zuwa yadda abin ya kutsa kudancin wato Najeriya, har kuma wato yadda za mu kawo muku ƙarshen Bello Turji. Ku mana sharing, ku mana liking, mun gode. Kafin mu je kai tsaye ƙarshen Bello Turji, mu fara da wannan tukuna.
Na ji daɗi, alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗi, na ji daɗi. Saƙona ya isa ga shege tsinanne la'ananne, wato Bello Turji. Saƙona ya isa inda ya kamata ya je. Na gode, na ji daɗi da aka tura maka don ubanka. Saƙona ya isa, har an biyo ni ana mun barazanan cewa za a kashe ni, za a kaza. Wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ba zan mutu a hannunku ba. Tsinannu la'anannu 'yan ta'adda, wallahi na fi ƙarfinku, wallahi na fi ƙarfinku. Kun ga wai dan kun mun barazana, to an yi ƙara mun kai me kuka yi dan ubanku. Na fi ƙarfinku wallahi. Kuma ga wani sabon sako da za a sake mayar maka, Bello Turji, durun uwarka. Uwar da ta haife ka ma Allah ya tsine mata ta kawo mana bala'i. Uban da ya haife ka Allah ya tsine mishi da ya kawo mana bala'i. Allah ya turmusa ka da kai da mabiyanka, dama yan wutan jahannama ne, abincin wuta ne. Shegu tsinannu la'anannu yan iska yan ta'adda. In ka ji zafi ka tuba ka koma ka kama Allah. Shege tsinanne matsiyaci. Yan barandanka da yaranka kuma da kuka fara turo min wai ni kuke wa barazana, don ubanku, wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke yi. Kuma barazanan cewa za ku biyo ni har inda nake ku kama ni, wallahi ƙarya kuke yi. Allah don ubanku, ai me yi baya faɗa, aikata yake. Don uban babanku, shegu yan iska kawai, barayin banza, barayin wofi, durun uwarku. Ba na tsoron ku ni wallahi, wa billahi lazi ko hannunku na shiga na zagi ubanku, iyakaci ne ku kashe na yi, kuma na san dama zan mutu. To dan na mutu a hannun irin ku, ai na ji daɗi an ƙara muku wani kaya don ubanku. Ai ba na so kaya ragu akan ku ne ai, shi yasa. Dan durun uwar babanka Bello Turji, ƙaryanka. Kuma na ƙara maimaita, wallahi shugabancin ƙasar Najeriya kai ko kansila ta fi ƙarfinka, sai dai ka ƙare a shugabancin ta'addanci. Kuma shugabancin ta'addancin kwananka ya kusa ƙarewa, in Allah ya so ya yarda, kwananka ya kusa ƙarewa don durun uwarka. Ba na tsoron ku wallahi, ba na tsoron ku ko na musƙalar zarratin. Gaya muku wani warning da wani barazana da wani waye, wallahi ko gizau. Ga wani sabon sako ma dan durun uwarka Bello Turji. Yaransa ku yan koro ne, ai ba ku ya kamata ku fito kuna abin nan ba. Ni da shi nake yi shine sa'a na, ku ba sa'o'i na ba ne don ubanku. Wallahi na fi ƙarfin shiga hannunku wallahi. Haka za ku karaci iskancin ku yi ku gama. Idan kun isa, ku ɗin iska ne tsinannu matsiyata, ku fito fili, ku fito fili in kun isa. Ku daina laɗewa a daji kuna iskanci, ku fito fili in iska kawai matsiyata. In yau na shiga hannunku, ku tabbatar da wa billahi lazi sai wani ku ya mutu a hannuna. Wallahi in na shiga hannunku, kafin ku kashe ni sai na kashe wani. Gaya muku, shegu yan iska. Na ji daɗi da saƙon ya ji duhun uwar ka Bello Turji. Ni Bello Turji nake yi da shi, ba ku yara ba, yan shamiya, yan iska kawai.
Kamar yadda bayan Allah muka bi, kamar yadda na ɗau alƙawari, ‘yan uwa masu albarka, akan wa'innan bayan Allah zaluncin da aka yi musu, wa'innan la'anannun 'yan bindigan wanda suke tunanin sun gagara, da wasu lalatattun 'yan siyasa, da wasu gurɓatattun malamai wanda suke amsa kansu a malamai. Na rantse da girman Alkur'ani, na rantse da girman Allah, wallahi billahi mutanen nan ni kaɗai zan kawo ƙarshen su. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, in dai asiri gaskiya ne, aljani gaskiya ne, ni ko abin kwanaki kaɗan za a ga abin mamaki. Gani a Dogon Daji na shigo.
Zan gabatar da aikin nan. Akwai bayanai wadda bayan Allah muka bincike suka sanar da mu. Akwai kurwan waɗansu gurɓatattu 'yan arewa, manyan arewa, wadda suke tunanin su manya ne a arewa. Wallahi sunan ku ya fito, mun gan ku. Kuma ku ku sani, wa'innan 'yan bindigan, wallahi ba sani ba rigayya, ba za mu raga muku ba. Billahi azimu la ilaha illa wa Allah ɗaya kenan. Yadda ake fashewa taya ya fashe, ni na ce muku kusa ido, nan da cikin kwanaki 7 za ku ga abin mamaki. Hanyoyin da kuke bi, mun bi mun yi ijiya mabambanta a cikin daji, sannan kuma gashi mun kawo shayarwa. Yan uwa masu albarka, ku shaida ne, ku shaida ne, matso daga nan, ku shaida ne. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar ma'aiki Rasulullahi, insha Allah, in dai asiri gaskiya ne, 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 albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga abin mamaki. Gashi mun ba da gaskiya a mun nan, mun ba da gaskiya. Bismillahir rahmanir rahim. Mun ba da gaskiya. Bismillahir rahmanir rahim. Mun ba da gaskiya. Bismillahir rahmanir rahim. Allah, muna tawassali da annabi. Allah, muna tawassali da sahabbai na annabi. Allah, muna tawassali da aljanin musulunci. Allah, in dai asiri gaskiya ne, cikin kwanaki 7 ka nuna musu ishara da manyan 'yan bindiga da informer da munafukan 'yan siyasa da munafukan malamai. Ya hayya kaimo, karɓi wannan roƙo da muka yi. Bismillahir rahmanir rahim. Ni mai aljannar ruhani, gani a dokan daji, kuma duk hanyar da suke bi za mu zo mu kafe asararai mabambanta. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita ce Shamsul Ma'ariful Kubra. Dan uwa mai albarka, ina almajiran ku matso, ina azzaluman shugabannin? To shiru shiru ba tsoro ba, na fito da kaina ba sako ba. Billahi azimu, billahi azimu, sai mun so ka kai zaka kai. In muka sa ka a zuciyarmu, ko ba mu ce komi ba, aljanu kaɗai sun ishe ka fitina. Na rantse da kadaran Annabi Muhammadu, ai ta kashe mutanen arewa kun shiru da bakin ku. To ku barayin daji da kuke wani surkulle na banza na wofi, to wanda suke ɗaure muku gindin mun san ko su waye. Mu faɗan mu da baƙaƙen iskokai muke yi, mun gama da su. Shi yasa na ce bari in fito in faɗan muku. Kusan da shiri, na ba ku kwana 7 da kan shugabanni azzalumai, da kan barayin daji, da kan duk wani wanda yake da hannu a kashe-kashen 'yan arewa. Billahi azimu, kwana 7, ku karkaɗa kunnuwanku. Kuma asiri gaskiya ne, asiri gaskiya ne. Zan gwada muku mun gada muna da asirin. Billahi azimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shin wai ku ‘yan bindiga ba ku da zukata ne a cikin kirajenku? Me yasa ba za ku zauna ku yi tunani ba ne? Yara nawa ne da suke da iyayensu kuka kashe iyayen suka wayi gari suna marayu? Mata nawa ne suke tare da majajensu suna son majajensu kuka kashe majajen suka wayi gari suna marasa aure, marasa majaje? Mutane nawa ne da suka fi ƙarfin abun da za su ci, amma a dalilin ku suka koma bara? Shin dukkan wannan abu idan ya same ku, ku za ku ji daɗi? Abun yana da daɗi hakan? Me yake damun ku ne? Ko a haka za ku dawwama duk ran da kaga kun samu wani ya rasa? Shin ba ku sani ba ne kashe mutum wani abu ne mai girma a wurin Allah? Idan kuna da bindigar da za ku buga barazana da ita a duniya, shin ba kwa tuna lahira da me za ku buga wa Allah barazana? Allah ba a masa barazana, ba za ku tuna wannan ba? Ko ba ku yarda da za a yi hisabi a lahira ba ne? Mun sani dai Allah ta'ala yana cewa wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima.
Those girls. These bandits have the audacity to kidnap more have failed to carry out their responsibility. The Air Force have failed to carry out their responsibility. Police have failed to carry out their
DS.
DSS, NIA da kuma maybe EFCC ba za su ji daɗin wannan bidiyon nawa ba, amma ya zama dole kafin a zo a fara ɗauki ɗaiɗan sanar da mutanenmu domin su kwana a cikin shiri, don na ga 'yan kudu suna tabbatarwa mutanensu. Wato jama'a, mutanenmu ba san wannan gravity of offense ɗin da suka aikata ba. Wasu za su je hawa jirgi, za su ga an kama su, wasu kuma za su ga an yi flagging account nasu. Idan suka je za su yi korafi, a nan za a yi ram da su. Wato shekaran jiya waɗannan 'yan ta'addan nan sun zo sun hau live stream, sun sa mutane suna tura account number su, suna raba musu kuɗi. Allegedly ma an ce sun raba ya kai miliyan 100. Wato jama'a, inda sun wasu in aka ɗauke su sun yi sallama da iyayensu kenan, saboda me? Iyayensu talakawa ne, ba su da su ɗauki lauya. Kai, wanda ma zai ɗauki lauyan ma, in lauyan shi bai tsaya da kyau ma, saboda me? A sawun da za a saka gravity wannan offense ɗin, ka je kai searching online, me ma'anan wanda aka kama shi da laifin yana sponsoring yan ta'adda, iya ɗaukar nauyin yan ta'adda? Saboda me? Account naka ya nuna da cewa sun tura ma kuɗi, kun samu transaction da su. Me dalilin wannan transaction ɗin tsakaninku? Wa za ka kama cewa a online kuka haɗu suka tura ma kuɗi ba tare da ka musu aiki ba? Wallahi kafin ka fito da ka wanke kanka, jama'a, ko a haka ka jikata, ka wahala, kun wahala zance. Duka 'yan Najeriya ne suka aikata, ba wai iya 'yan kudu ba ne. Wai miye ma zai kai ka ba da account number a sa ma kuɗi? Waɗannan mutanen kuɗin jini sun kashe sai mata da ciki, sun yanka, sun cire ɗan da ran shi, sun yi fyaɗe, sun turo mana. Ba irin kan ɗin da ba su aikata sun gani ba, sun ɗauki kuɗin jini sun baku. Damin kuna encouraging ta'addancin nan. Bambancin ku da su kawai ku kuna cikin gari ne, su suna daji, dan za ku iya jona su ma, tunda an mutum zai iya wannan crime ɗin ya ɗauka baka damin, kai ma kana da wannan rashin imanin da zaka jona shi. Sannan jama'a, Arewa Media Youth Movement ta buɗe marketing department wanda ta ba ma 'yan kasuwa dama su zo a tallata musu hajarsu, inda za ka ga influencers sama da 10 za su tallata muku hajar ku lokaci ɗaya, wanda zai samu karɓuwa a cikin al'umma. Ga wanda suke da sound ko suka yi waƙa, suke so waƙan su ya je viral, za su su ita a social media. Wannan shine, Allah sa mu dace. Jama'a, ƙarshen tika tiki tik kai tsaye daga wajen 'yan ta'addan da suka sace yara a jihar Oyo, inda suka ba mu ɗaya daga ciki dama a matan su fito su wanke zargin da ake musu, inda aka ce wai sun fito sun ce suna son biliyan 1 da kuma Hilux da shari'ar musulunci. Suka ce duk wannan ƙarya ne, ba wannan magana. Uzuri ɗaya kawai suka ba da, suka ce suna so gwamnatin Najeriya, akwai wasu mutane suka lissafa sunansu, suna so a saka musu shi kaɗai ne uzurin da suka bayar. Sannan wannan mata ta tabbatar da cewa ba tun da suka je wurin kowa yana addinin shi, sannan 'yan ta'addan nan ba su taɓa tilasta ma wani yayi wani addini ba. Sannan sun roƙi alfarma wannan bidiyon da suka sake a tura al'umma, ba wani wanda ya ce wani za a tabbatar da shari'ar musulunci. Don haka suna roƙa a yaɗa bidiyon nan ya je ko ina lungu da saƙo, saboda me? Su idan aka ci gaba da yaɗa wannan propaganda yana affecting nasu. Jama'a, mu ji da kanmu.
Place. And it seems that some people are making our problems to be complicated already. We were shown some print media where it was stated that these people that abducted us requested for release of some people. They requested for a billion naira. They requested for Sharia to be entrenched in the country. These are not true. They are just trying to create problems for us. We have been here since. We have not been forced to worship in Islamic way. We have been left alone. They have not troubled us concerning that. They are not asking for Sharia law. They are not asking for money. The single thing they are asking for is the release of some of their people. I don't know why they are peddling this rumor to make it complicated for us. Please, we are just please begging you, don't play politics with our lives. Nigerians, please help us to circulate this. Let it go viral. They are not asking for Sharia law. It is not true. They are not asking for weapons. They are not asking for money. All they want is the release of some people. And the government will negotiate with them and know those that they will release for them. I don't know why they are playing politics with our life. Please, Nigerians, our lives are in your hand. Help us make this
'Yan ta'adda sun ga ana so a karɓi kuɗin fansa a kansu, a ta'addance su da ranar Allah, broad daylight, ido na ganin ido. Shi yasa suka saki bidiyo, suka roƙi al'umma dan Allah a yaɗa bidiyon nan. Su ba su ce a ba su biliyan 1 ba, su ba su ce a ba su Hilux guda biyu ba. To shin jama'a, waye ya kawo wannan labarin? Wato ana so a nuna musu cewa akwai bambanci tsakanin wanda ya sha inuwar aji, wanda ya shaƙi 'yancin boko, da kuma wanda yake jahili a cikin jeji. Wato jama'a, ya kamata mu dinga wannan tambayan: waye kawo wannan labarin? Me manufar wannan labarin?
Wato dole ta'addanci mai karewa a ƙasar nan. Sannan na ga wani bidiyo inda akwai wata yarinya da aka sace da yaranta guda biyu, aka ce wani tsohon minista ne wanda yake neman gwamna a jihar Oyo yanzu, amma bai samu takaran ba, har an ɗauke ta da kwana 3 'yan sanda suka je suka yi rescue. Me yasa waɗannan da aka sace kusan kwana 28 yaran talakawa ba ji an yi rescue ba? Me yasa ba ku yin tambaya ne? In ha sun iya tracking, me yasa ba za a yi tracking waɗannan ba? Me yasa ba ku tambaya ne? Sai ɗan minista, kanwan minista da yaranta. Kai, talakawa ku dinga tambaya, talakawa ku dinga tambaya, kar ku bari a mai da ku kanku ya kulle. Wannan shine, Allah sa mu dace. Yanzu ku duba abin da Davido yi, zuwa aka ɗinka mai riga, isa ka sunan yaran da aka sace a jihar Oyo, yayi tag tag da su, ya fito duk wani gidan jarida da ke ƙasar nan sai da ya ɗauka, kuma sannan suka wallafa, sannan wasu jaridun duniya ma sun ɗauka. Duk wani influencer wanda ya san Davido a duniya, in ya ga wannan bidiyon Davido sai ya yi reposting nashi. Kun ga kenan sako zai isa, su ma can za su gani, wanda ya sa hankalin duniya ya karkato i dawo yankin su. So ɗaya aka taɓa aikata musu. Amma mu dawo arewacin Najeriya, ga mu da influencer irin su Ali Nuhu, irin su Sani Danja, su Yakubu Muhammad da sauransu. Waye ka taɓa ji ya fito a pejinsa ko rubutu ya yi ya ce ga abin da yake faruwa? Wato in mun yi magana, su Dauda kan da su Musa Mai Sana da sauran 'yan Kannywood, wannan mun sallamar da su, wannan aljihu suke yaƙi, abin duniya suka sako a gaba. Idan mun yi magana sai a ce a Dauda na taimako, Dauda na gina masallaci, iya taimakon marayu. Da Dauda ya gina masallaci dubu da ran mumini, ku je ku duba addinin ku, mai addinin ku ya ce. Addinin da kuka ɗauka akai addinin musulunci, ku nuna cewa wallahi 'yan kudu ke kwaikwayon abin da addinin musulunci ya ce. Addinin musulunci ne ya ba da umarni, duk inda kuka ga zalunci ku miƙe ku yaƙi zalunci, inda kuka cin amana ku miƙe ku yaƙi cin amana, inda kuka rashin adalci ku fito ku faɗi ana rashin adalci. Kuna da rayuwanku ne, ku ba da rayuwanku. Amma kun fito kuna yi, ina yi magana ku ce kuna addu'a. Nan su da ya fito ya magana da muke dan ganin shi ya fara shiga duniya, kuka ce akan shi da addini, ko nuna cewa ai ku addini kuka ɗauka akai, amma Fir'auna a zuciya. Fi sabilillahi, irin mu da aka fitar da zakka, idan muka fito muka yi bidiyo, bakin ciki ma ake a danna ma like, amma reposting, amma sharing, saboda saƙon ke isa, ko da Allah zai sa dan taba imanin su, wasu su dan zabura su miƙe su yunkura su dan aiwatar a gani. Kishin ɗan adam, kishin ɗan adam sai 'yan kudu. Mun yi magana, Very Dark Man, ai Very Dark Man yana yi dan yankin, ba zai yi dan yankin shi ba, zai yi dan yankin ku ne. Ku ba ku da suna a yankin ku, me yasa ba ku fito kuma yankin ku ba? An ɗaure ku ne ko an ɗaure kafafuwan ku? Irin su ɗan Bello da suka fito suna ƙoƙari suna yi ci akan su, kai ai akwai wanda yake ɗaukar nauyin su, akwai wanda yake still dai ku ne dai, ku ake kashewa, ku ake yankawa, ku ake karɓan kuɗin fansa akai, ku duk wani crime, atrocities ku ake wa. Amma da an fito ba ku iya yin komai. In yi ma ce za a kama mu, za a yanka mu, za a kai mu gidan yari, za a kashe mu, za a yi mai mu dai muna nan muna addu'a, sai ku je ku ta addu'a. Amma kun ga yan kudu suna karɓan yanci, kar ku ce su ne yan gaban goshi. Su suna bin abin da addinin musulunci ma ya ce ku yi, shi suke yi. Da haka ku zuba musu ido su gani, sai dai ku ta fatan Allah ya ba su nasara, ku kuma Allah ya gano.
To masha Allah, da fatan kun ji daɗin wannan rahoto idan kun kasance kuna tare da mu har zuwa nan. A kafin mu yi sallama da ku, a gurguje bari mu leƙa ɓangaren jaridu mu ɗan ruwaito muku wani abu da suka ce. Rahotonmu na ƙarshe ya nuna cewa Davido wato shi ma ya fito inda yake wato rawa, sannan ya ɗora wasu hotuna a jikin rigansa da yake nuna cewa yana magana a dawo da yaran da aka sace. To kafin mu karanto wani abu daga cikin jaridun, ga sharhin da ya kamata mu yi, sai kuma mu ci gaba da karanto abin da yake cikin jaridu akan wani al'amari na wato matsalar tsaro a Najeriya. Da farko, waye Davido? Davido dai wani shahararren mawaƙi ne daga cikin mawaƙan Najeriya wanda yake kuma a kudancin Najeriya. Davido dai ba wai musulmi ba ne, sannan kuma ba ɗan arewa ba ne, yana kudancin Najeriya ne. To mafi yawanci abin da yake faruwa a Najeriya na matsalar tsaro, duk wani ta'addanci da ake yi a Najeriya mafi yawanci yana faruwa ne wato a arewacin Najeriya, tun daga kan matsalar Boko Haram, wato 'yan bandit, ma'ana 'yan bindiga wanda suke Fulani na daji, Lakurawa, a ISWAP, Boko Haram dai da sauran duk wata ta'addanci, ƙungiya na ta'addanci wanda suke a halin yanzu suke damun mutane, suke kashe mutane, musamman 'yan bindiga suke karɓan mutane sai an ba su kuɗin fansa ɗin nan, to za ka same su a arewacin Najeriya ake yi. To mafi girman abin da yake ɓata wa mu 'yan arewa rai shine mu 'yan arewa muke fama da wannan matsalar tsaro ɗin, kuma mu ake kashewa, mu ake ma duk wulaƙancin da aka ga dama. Za su kama mutum su yi bidiyo suna dukan shi, za su kama mutum su yi bidiyo suna azabtar da shi, ba irin abin da ba sa yi su tura mutane. Kai ta kai ga yanzu har sakin bidiyo suke yi suna fyaɗe da wanda suka kama, Wulaƙanci kala-kala, su ce a kawo miliyan kaza, a kai kuɗin su ce bai yi ba sai an ƙaro. Duk wannan wulaƙancin suna yi wa mutane a arewacin Najeriya. Ba irin baƙin ciki, ba irin abin da ba mu yi ba, koke kala-kala mun shugabanninmu sun ƙi mai da hankali a kanmu. To mafi baƙin cikin abin da ke ba mu baƙin ciki da mutanen kudu shine na farko ba su fito sun taya mu wannan zanga-zanga ko nuna baƙin ciki ko damuwar mu a kai ba. Amma aikinsu kenan zagin mu mu 'yan arewa da ci mana mutunci. Mutanenmu na arewa, idan ka bar arewacin Najeriya ka shiga kudancin Najeriya, sai ka ɗauka ka tafi wata ƙasa ne, ƙabilanci kala-kala. Mu arewacin Najeriya mu ne muka shahara da noma da kiwo. Galibi abincin da suke ci daga arewa ake ɗiba ake kai musu. Amma haka nan direbobinmu za su kama su kashe, za a kai musu da shanu, dabbobi su kama su wawushe ko su ƙona. Masu kasuwancinmu a can guraren su ɗan abu kaɗan za su tsokano fitina su kashe na kashewa. Haka kawai in suka bushi iska sai su riƙa ce mutane wai ku ne 'yan bindiga da sauran abubuwa na iskanci. Dama na farko al'adarmu, ɗabi'unsu, yare, addini duk dama mun saɓa da su, ba iri ɗaya ba ne. Kawai dai Turawa sun zo sun ƙaƙaba mana su a matsayin ƙasa ɗaya ne kawai. Wannan dalilin ma yana daga cikin da ya sa mu mun san 'yan uwanmu su ne mutanen Nijar, su ne al'adarmu, ɗabi'unmu, addininmu da sauransu duk iri ɗaya. Amma aka zo aka ƙaƙaba mana 'yan kudu a matsayin wasu su ne wanda suke wato tare da mu. To abin da ya fi ba mu haushi, arewa za ta maka zafi in ka koma kudu maimakon ka samu sauƙi, to can ma sai ga masifa ta zo ta same ka na kyara da sauransu. To ana cikin haka ɗin su ma yanzu gashi nan mutanensu na can kudu ɗin yanzu ga nan su ma sun fara garkuwa da mutane ɗin. Shi ne a tsakanin aka samu waɗanda aka yi garkuwa da su, an ɗiba mutane da yawa su ma kudu ɗin an yi garkuwa da su ana neman kuɗin fansa. Inda a bidiyon da ya gabata daga ciki akwai wanda yake maganan cewa akwai inda suke maganan wai a kawo wato kuɗin fansa wanda ya kai har wato naira biliyan 1, inda daga baya suka so ƙaryata wannan maganan cewa su ba su suka nemi wannan kuɗi biliyan 1 ba, inda aka fito da wani rahoto cewa wai sun nemi biliyan 1 da kuma manyan motoci suna nan dai da mene mene duka sun nemi wannan. Daga baya sai suka fito suke maganan cewa suka sa waɗanda suka garkuwa da su su yi bayanin cewa ba su suka nemi wannan abubuwan da suka wato nema ba. Nan ma wata dabara aka so shiryawa na zalunci da munafurci don a karɓi wannan kuɗaɗe a hannun gwamnati. To wannan shine abin da yake faruwa kaɗan daga cikin abin da ya fara zuwa wato a kudancin Najeriya a halin yanzu kenan. Lokacin da muke fama muke shan wahala ba sa taya mu. Ƙarshe in ka je kudu ma su ƙara maka baƙin ciki, su kashe na kashewa 'yan uwanmu. To yanzu su ma abin ya fara shigansu, shine yanzu kuka ga nan sun tashi tsaye suna ta ƙoƙarin wato yin zanga-zanga, a'a mene mene su ma suna ta nasu irin tarkace. To Ubangiji dai Allah ya kyauta. To yanzu bayani akan waye Davido. Davido da kamar yadda muka gaya muku shi dai ɗaya daga cikin mawaƙan Najeriya wanda suka shahara kuma a duniya fannin waƙa. To shi ne aka gan shi yanzu akwai wasan ƙwallon ƙafa da ake na duniya, to ya sa wata riga wanda a jikin rigan ya sa watan hotunan adadin mutanen da aka kwashe a can kudancin aka yi garkuwa da su, inda wato yake faɗin wata magana inda za mu karanta muku a cikin wannan dogon rubutu da ke cikin wannan jarida domin ji da kuma sauraron menene yake faruwa. Da farko aka ce ita wannan jarida ta Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa gasar kofin duniya, Davido ya yi kira da a ceto ɗalibai da malaman da wato aka sace a jihar Oyo. Wata jiha ce a Najeriya ana ce da ita Oyo. A nan ne aka sace ɗalibai da kuma wasu daga cikin malamai aka yi garkuwa da su ake neman kuɗin fansa. Ga cikakken bayani. Suka ce fitaccen mawaƙin nan Davido Adeleke Davido ya yi amfani da dandalin bikin wato ƙirga kwanaki zuwa gasar kofin duniya ta FIFA ta shekara ta 2026 wajen jawo hankalin jama'a kan ɗalibai da malamai da aka sace a ƙaramar hukumar Orire da ke jihar Oyo. Davido ya fito sanye da wata jaket, ma'ana wata riga kenan ta musamman mai ɗauke da sunayen ɗaliban da malaman da aka sace. Ma'ana ita wannan riga tana ɗauke da sunaye da kuma adadin yawan ɗalibai wanda aka sace a jikinta, inda aka rubuta sunayen waɗanda har yanzu suke hannun masu garkuwa da fararen haruffa, yayin da aka rubuta sunayen waɗanda suka mutu da ja. A bayan jaket ɗin an rubuta saƙon "Bring them home", wato a dawo da su gida, shi abin da aka rubuta a jikin wannan jaket ɗin. Kafin fara waƙarsa a taron, mawaƙin ya nuna alhininsa kan halin da iyalan waɗanda abin ya shafa ke ciki, tare da yin kira ga gwamnatin tarayya wato ta Najeriya da ta jihar Oyo da su gaggauta ɗaukar matakan ceto su. Ya ce Nijeriya na fuskantar ƙalubale masu yawa, yana mai addu'ar Allah ya taimaki iyalan waɗanda aka sace da kuma waɗanda suka rasa rayukansu. Rahotanni sun ce Davido na cikin manyan mawaƙan da za su wakilci Afirka a bikin FIFA World Cup ta shekara ta 2026, kuma yana cikin mawaƙan Nijeriya da suka haɗa da Burna Boy, Rema da ga su nan dai da za su bayyana a kundin wato waƙoƙin hukuma na wannan gasa na ƙwallon ƙafa da za a yi. Wannan kuma shi ma kamar yadda rubuta a shafinsa, ya ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta'addancin 'yan bindiga ba zai daɗe yana samun gindin zama a kudancin Nijeriya ba. Ya ce Davido Adeleke Davido ya kai wato kiran neman ceto yaran makarantar Oyo da aka sace har zuwa gasar kofin duniya da aka gudanar a Amurka, inda ya sanya sunayen dukkan yaran da aka yi garkuwa da su a jikin rigarsa domin jawo hankalin duniya kan halin da suke ciki. Da a ce Dauda Rarara aka baiwa wannan dama, to da ba wai kawai zai yi kamar babu yaran makarantar Borno da ke hannun kidnappers ba, har ma zai yi kamar mahaifiyarsa ba ta taɓa wato zama ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ba. Hakan kuwa saboda son zuciya, sakaci wajen fahimtar gaskiya da kuma fifita muradun ƙasa. A idan ban manta ba, kamar shi wannan bawan Allah abin da yake magana a kai shi ne, su mutanen kudu da yanzu abin ya fara shigansu aka ɗauke musu wannan ɗalibai, kuma wannan garkuwa da aka yi da su mutanensu ne, ba mutanenmu na arewa suka yi ba. Sun dage suna ta zanga-zanga da kuma ƙoƙarin kai abubuwan wato har ƙasashen waje ta inda duniya ta san halin da ake ciki. Suna ta maganganu a kai, wanda yake ganin jajircewarsu da tsayawansu a kan wannan lamari yana daga cikin dalilin da zai sa wato shi wannan ta'addanci na garkuwa ba zai yi tasiri a wannan yanki na kudancin Najeriya ba. Inda ya ba da misali da ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙa a Najeriya, Rarara, ya ce inda shi ya samu wannan damar, maimakon ya yi amfani da wannan damar wajen nuna wa duniya matsalar tsaro da ake fama da shi a Najeriya, to zai ma yi wato wani abu ne wanda zai nuna cewa kamar mahaifiyarsa ma ba a taɓa sace ta ba, wanda kuma kowa sai ita mahaifiyar mawaƙi Rarara ita ma an taɓa sace ta. To bambancin a fili yake, shi Davido ba mawaƙin siyasa ba ne, ba ɗan karen siyasa ba ne, kuma ba wato yana ƙarƙashin kowane ɗan iskan ɗan siyasa ba ne. Da haka 'yan siyasa ba su ba shi umarni ko su hana shi ba. Shi mawaƙi ne mai zaman kanshi. Shi ko Rarara karen 'yan siyasa ne, mawaƙi ne wanda ke wa 'yan siyasa waƙa kuma yake bin umarninsu, kuma abin da suka sa shi yake yi. To shi ne bambancin. Da haka shi wancan yana da zuciya, san me yake, shi kuma wannan sai a hankali. Shi ne bambancin. Dan a yanzu haka da Rarara zai fito ya nuna wani abu na matsalar tsaro, to shi kenan, shi ma ya riga san ya riga ci tarihin ƙarshe, kuma sun yi hannun riga da 'yan siyasa. To kuma shi ya fi zaɓen Ya ci gaba da zama ɗan siyasa, yana tare da 'yan siyasa akan yin wani abu da zai kawo ma wato ƙasar mutunci da ci gaba. Ubangiji Allah ya mana maganin son zuciya. To, wannan dai shine abin da yake faruwa. To, abin baƙin cikin shine a nan, matsalar tsaro ɗin nan ba fa iya wato kudanci yanzu da suka fara ba ne. Kuma yaran da aka sace a yanzu haka a kudancin da suke ta wannan tsalle-tsallen a kansu, to ba su kai na arewacin da aka sace ba. Domin a yanzu haka akwai yara da aka sace a Maiduguri irin haka ɗin, sama da mutum ina ga 45 ne ko 44 ne wanda aka sace. Amma saboda ƙabilanci da son zuciya, su ba a yayata an ɗauke suna hannun 'yan garkuwa, sai na kudancin da ake ta yayatawa. Saboda mu sun bai da mu kamar ba mutane ba. Kuma a yanzu haka halin da ake ciki, ba wai maganar Borno ba. Mutane suna nan kashi kashi kashi, garuruwa garuruwa na arewa daban-daban inda aka kwasa mutane aka yi garkuwa da su ɗin, wanda har yanzu suna hannu ɗin, da wanda aka yi sababbi da wanda ma suka daɗe a hannun 'yan bindiga ɗin, amma har yanzu ba a sake su ba, kuma tsit kake ji ba a wannan hayaniya a kansu. To da haka in ana son a gyara duka gaba ɗaya, kamata a tashi tsaye a gyara. Wannan shine. Kuma mu a arewa mun samu marasa zuciya, 'yan kwaɗayi, waɗanda suka zama karnukan 'yan siyasa. Duk yadda mutum ya himma ya ƙoƙarin tasowa arewa zai faɗi gaskiya akan abin da ake ciki, to yanzu a turo matsiyatan 'yan sanda wanda suke ba su san aikinsu ba, da su ake shan wahalan, da su ake yin komai, amma yanzun nan za ka ga an turo maka su sun zo sun kama ka. Don me za ka faɗi gaskiya akan garkuwa? Ko kana son kai magana akan wannan lamari, to baka isa ka yi bayani wanda zai zama dalla-dalla, kowa ya fahimci inda ka dosa kuma kowa ya fahimci inda matsalolin suke domin a gyara ba. Kana fara bayani, a'a akwai kaza, akwai kaza da sauransu, to shikenan za a zo a yi ram da kai. Za a ƙaƙalo maka ƙarya da gaskiya duka a maka maka. Shikenan an haɗa ka da fitina. Sai yadda Allah ya yi. Wani in ya tafi zai fito, wani kuma in ya tafi sai abin da ya yi. To wannan ya daga cikin babban barazanan da suke damun 'yan arewa. Da yawa akwai waɗanda suna da zuciyar su tashi ɗin su tsaya su yi abin da ya dace game da irin wannan halin. Da kun fara, jami'an tsaron sun zama suna ma 'yan siyasan aiki, sun zama karnukan 'yan siyasan, su suke ma aiki. Abin da suke so kawai suke yi. Zanza a turo a kama ka. 'Yan ta'addan nan duk wata social media suna da ita kuma suna aiki da ita. Musamman TikTok da ya fi shahara. Za su yi live da mutane, a yi magana da su. Wani lokacin saboda rainin wayo har su ɗaga ma mutane irin kuɗaɗen da suka karɓa hannun mutane. Wani lokacin ma har su raina muku hankali su ce ku tura account, su tura muku kuɗaɗe da sauran irin wani abu duk suna yi. Amma su har yau a je a kama su a irin wannan yanayi sai dai ka ji tsit. Amma kai da ka zo ka faɗi magana, duniya ma bata san ka ba, amma su sun san da su lalubo ka su ce ai gashi ka faɗi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ko a ja maka kunni ko kuma a cutar da kai da dai sauran abubuwa irin wannan. Wai yanzu kai da ka zo kana ƙoƙarin faɗin gaskiya a gyara, ka zama kai ne ɗan ta'addan. Abun kunya, abun baƙin ciki. Ba ka da yadda ka iya, kana ji kana gani ba yadda ka iya. To wannan fa ita ne abin da muke fama da shi a arewa. Shi yasa har yanzu matsalar tsaron ya kasa zuwa ƙarshe. Babu wani jami'in tsaro yanzu da ya isa wai don yana da kishin abun, in dai ƙaramin jami'in tsaro ne shi a karan kansa ma ya ce zai ɗauki mataki ko zai wannan. Shi ma za ga an kore shi aiki. To maimakon a samu haɗin kai daga jami'an tsaron gaba ɗaya su ma, inda za su yi haka to an samu sassauci, to shi ma abin gashi nan. To shi yasa abun kullum kwan gaba kan baya, ka rasa ma ina aka fuskanta a wannan lamari. Muna fama da masifa a arewacin Najeriya. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan lamari. Da ƙarshe bari mu karanta abin da wannan jarida ta ruwaito, shi kenan sai mu sallama da ku. Inda suka ce shahararren mawaƙin nan na wato na Najeriya Davido Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, ya yi amfani da babban taron raye-rayen gabanin ƙaddamar da gasar cin kofin duniya ta FIFA na shekara ta shekarar wato 2026 wajen jan hankalin duniya akan ƙaruwan matsalolin tsaro da ake wato da ke addaban Najeriya. Mawaƙin ya bayyana ne wato a kan fagen Sanye wato a kan fagen sanye da wani jaket, wato riga kenan ta fata mai launin baƙi wanda aka ƙawata ta da korayen maɓallai ɗauke da sunayen ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo, watan kudancin Najeriya. Wannan lamari na garkuwa da mutane wanda ya auku a watan Mayun 2026 ya jefa ƙasar cikin jimami da fargaba bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hare-haren haɗin gwiwa a makarantu guda uku da ke yankunan Ahoro da dai sauran yankuna, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da malamai da dama. Wannan shi ne abin da wato ya faru a wannan yankin. Mu kuma na arewa ba za a ce ga abin da yake faruwa ba saboda son kai. To jama'a, muna muku fatan alkhairi, a nan za mu tsaya kuma na share wannan bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullah.